Yi ri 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 daɗi na da gobe sanin zuwa. Wallahi bari ma in ɗan rera waƙa kafin in tafi kan point ɗin abin da zan faɗa. Falle ɗaya ce da yi, falle ɗaya ce, Allah sarki, falle ɗaya ce rak. Na ji gwamna jiya kana ta subul da baka. To ai na ruwanka da falle ɗaya nan ba damun ka tai ba. Ne maka duka biyu a siyasa. Na jibge ka. Na bar jam'iyya. Taku ta butulawa ta butulci da cin amana ta da ke ka. Yanzu na zo Allah ta silata na fito da kalmar falle ɗaya. Ka zo ka ne wa falle ɗaya raddi saboda tsabar gigi cewa kake cewa falle ɗaya ce, ko kuma wai kana tambayar na kusa da kai, ko kuma falle biyu ce. To kaga kayi kiɗan ka, kayi rawarka. Saboda haka muke so mu gaya maka yau kaga taron mu na zuwa Gwarzo da irinsa aka raba mutanen taron nan na mai girma Kwamarar Aminu Abdulsalam aka baka ɗaya, wallahi da ka yi farin ciki. Ka zo ka ɗebo mota bayan haka na ce maka mai girma shugaban ƙasa mota ba fasinja. Ina sifikan jihar Kano? Allahu akbar, Allah sarki, yadda aka ci amanar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso a daren yau in baka yi hankali ba za a ci amanar ka. Dan za a ɗauki wannan takarar mataimakin gwamna a zargin da nake da rage rasin rasit lagaru. Allah sarki, yau kaga ka tafi an yi wacce kali da kai. Su kuma 'yan majalisun jihar Kano an ci amanar ku, meye makomanku? Daman kwaɗayi an muku alkawari mugun masallaci kai mai amana, to gashi nan za a ci amanar ka, za a ba Murtala kujerarka. To wai dai bari in maka tambaya, gwamna Abba, shi wannan a zargin da kuke masa, dan ba mu muka yi na zargi ba, ko kai shi ƙara kotu, shi Murtala kuke neman 84 biliyan naira, sama ne ƙasa ne, alimul gaibi illallah, kuke nema a hannunsa. Yanzu ka wanke shi ne ya zama tsarkakakke. Wannan bayanan da aka fito da su, yaron nan ɗan Bello duk ya haska su duniya ta gani. To wa'annan abebaɗan an wanke shi ne da wannan kamfaninnukan da ake transaction na kuɗin da yan wafa da ake tura da kamfanin da ake tura da duk abin da ake. To gwamna Abba, ka wanke Murtala ne?
To amma
Allahu akbar. Ismail Jibilin Fargo bai bai kujerar dubuti gwamna ta fi ƙarfinka.
To wannan labarin wai waya baki nema? Gaki a daren nan kin ce za a yi kaza, waye baki labarin nan?
To kai ɗan jarida, ai suna na gindin rasu ɗa'in Jafar ruwan dare ce gama duniya. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, inda baka tunani ana cire kafa zan kawo. Ai siyasa kenan, ai suna na positive propaganda. A mulkin ma da na soke ma kuma kafin wannan daman suna na positive propaganda. Ni ba na faɗa ƙarya, sai dai in faɗi ba, sai dai na yadda zan iya kuskure. Amma wai zo maka ƙarya, dan adam ce ni zan iya kuskure, amma zo maka ƙarya ban na yi.
To bai makomar ragowar su abokan aikin su kenan shi speaker?
A to da
Irin su Lawan Hussein wanda suka tsaya ganin cewa sai an cire deputy gwamna da sauran, mai makomar su kenan su?
To da ban da aka ci amanar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, aka ce ba za a yi da irin su mai girma deputy gwamna ba, su yadda of service, ka gane ko, da su kwamishinoni da su irin A'in Jafar Fage, to da wa za a yi? Amma yadda za a yi da shi, ai sun saba yanda suka ci amanar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, aka ci amanar deputy, aka ci amanar sayar da service, aka ci amanar Tijjani Gandu, aka ci amanar A'in Jafar, aka ci amanar yan dangwala, aka ci amanar yan kasuwar jihar Kano. To ina rantse maka da girman Allah, wa za a ragawa? Ba a ragawa mai girma Alshak daga baka fura dakan iblisai. Ina iblisan suke? Suna ina? Ku fito ai gaba da gaba. Dan Musa mai Allah yayi tasa, yayi tabago ta mai uban ma yayi. In gaya maka, hadari malafar duniya ba a sa ka ba a cire ka garkamu wandan ƙarfe tukon giri titin jirgi. Ina mai tabbaka a kwan dubu ana sarar ruwa ba zai yi tabo ba. To saboda haka nake maka tambaya, gwamna Abba, me ya makomar shi sifika Falgore? Me ya makomar 'yan majalisun jihar Kano? Allah sarko algwai take ko algiya ita ma ka san a zargin da nake an yi wa mijinta alkawarin kujerar majalisar tarayya. To kuma ina Alasan Ado Doguwa? Kwaɗa da mai an haɗa koko da giya. Ai ina son wannan tim ɗin. Allah kamun ranar da zan zama lafari a Indo Stadium ta Kano.
Kamar ya Indo Stadium?
A to kuma ba zance na riga muke ɗinka ba wuya uban da ya gamsa tasa ce. Saboda haka ine maka murna.
Wa kenan?
Murtala man ya ci dubu sai ce to ya ci bilis.
An zarge shi da 84 biliyan naira, kuma yanzu zai zama deputy gwamnan jihar Kano. Jibrin Falgore, Allah sarki, bye bye.
Wai an ce kamar farashin Jibrin Falgore ne bai kai ba, shi kuma farashin Murtala Sule Galadima Garo ya kai.
Ito a zargin da muke yi, ka san da ke ya tafi cikin 'yan bare gyaɗa, ya tafi 'yan cikin ko nawa aka sai da kare ya yi kuɗi. Yanzu ba aƙida za a yi ba, ka gane ko? A zargin da muke musu yanzu, iya kuɗinka iya shagalinka.
A ina?
A can Gandujiya Bututci fatin da ita gwamnatin Kano ta koma.
Iya kuɗinka.
Iya shagalinka.
Wato kenan farashin speaker bai kai ba kamar yadda aka faɗa a baya.
To ai mu 'yan siyasa ne kuma 'yan midiya ne, saboda haka idan muka aika sako ya je. Iya kuɗinka iya shagalinka. Gwamnatin bara gyaɗa, gwamnatin wallahi tallahi, gwamnatin ba aƙida ake ba, ka gane, san rai ake da san zuciya. Don haka na tabbatarwa da mai girma Bola Ahmadu Tinubu, wannan gwamnatin ta jihar Kano sunanta mota ba fasinja ta.